Wannan ita ce hirar farko da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi da manema labarai tun bayan hawansa karagar mulki a watan Mayun shekara ta 2023. Wannan hira an yi ta ne a daren Litinin ɗinnan da ta gabata a gidansa da ke Ikoyi a jihar Legas. Doguwar hira ce wanda ta kai awa 1, Tinubun ya tattauna batutuwa da dama da suka shafi gwamnatinsa. Amma daga ciki batutuwan da suka fi ɗaukan hankali shine batun janye tallafin man fetur da kuma batun sabuwar dokar haraji. 'Yan jaridan sun masa tambaya cewa mutane da dama a Najeriya na cikin halin ƙaƙanikayi, kuma ana alakanta wannan mawuyacin hali ne saboda manufofin gwamnatinka irin su cire tallafin man fetur, karyewar darajar naira da dai sauransu da dama. Ai kuwa gogon sai ya kada baki yake cewa baya nadaman janye tallafin man fetur da ya yi, saboda a cewarsa hakan za a ga alfanunsa nan gaba.
We must admit, though, that things have been pretty tough this year for many households. And they, perhaps on the back of the reforms that you have also admitted have been quite tough on Nigerians.
A yayin tattaunawa ta musamman da ke zaman irinta ta farko da shugaban na Najeriya ya tun bayan ɗarewarsa mulki, tattaunawa da ta kasance a gidansa da ke Ikoyi a jihar Lagos, shugaba Tinubu ya jaddada matsayarsa akan matakin da yawanci masu sukan lamirin gwamnatin suke dangantawa da mawuyacin halin da 'yan ƙasar suka fada a ciki na wahalar rayuwa da ake cewa ƙasar bata taɓa shiga ba, wato cire tallafin mai. Wannan matsaya tashi ta cewa baya nadama ko kaɗan duk da suka da koken da ake a kai ta kawar da duk wani burbushin tunani da wasu ke yi kan ko zai iya sauya shawara idan gumu tai gumu ga al'ummar ƙasar da gwamnatinsa. Ya ce Najeriya na kashe kuɗaɗen da za su amfani ƙasar ne a nan gaba. Muna yaudarar kanmu ne kawai. Ya ce ai ko kaɗan babu yadda za a yi a bari ana sayar da man fetur ta yadda ƙasashe makwabta suke samun garaɓasa inda Najeriya ta zamar musu saniyar tatsa.
I don't have any regret whatsoever.
Ya ce, ba na nadamar komai game da cire tallafin man fetur.
Removing the
Abu ne da ya wajaba, ba za mu kashe jarin al'ummominmu na can gaba ba.
Investment.
Shugaba Tinubu ya kara da cewa dole ne Najeriya ta alkinta dukiyarta, ta yi tattali, tsimi da tanadi, ta riƙa yin abu daidai ruwa daidai tsaki don 'yan gaba.
And we have no choice.
Ya ce, ba mu da zaɓi, illa mu taka birki. Idan ba haka ba, to mun kama sulun gangara mai santsi da za ta jefa mu cikin bala'in matsalar kuɗi, ba ga mu ba kaɗai, ga 'ya'yanmu da ma jikokinmu.
And grandchildren.
Duk da irin katutun matsalolin da 'yan ƙasar ke fama da su na tsadar rayuwa sakamakon sauye-sauyen da gwamnatin ke bullo da su, shugaban na Najeriya ya bugi ƙirji da cewa ƙasar na kan turbar ci gaba. Tinubu ya ce tsawon wata 3 a jere ya cimma bukatun kuɗi na ƙasar ba tare da ya taɓa ko kobo daga kuɗaɗen da kamfanin mai na ƙasar NNPCL ke samarwa ba, ko kuma karɓar kuɗi daga babban bankin ƙasar CBN.
Game da batun sabuwar dokar haraji kuwa, Tinubun ya ce ai batun dokar haraji ta zo kenan, tana nan daren dam, babu abin da zai sa ta tafi.
Tax reform is here to stay. If we cannot just continue.
Wannan batun dokar haraji fa ta zo kenan. Doka ce wacce aka yi ta domin talakawa. Ai dama cikakken shugaba na gari shine mai yin abin da ya dace a daidai lokacin da ya dace. Amma duk da haka Tinubun ya ce ƙofar a buɗe take domin tattaunawa akan wannan batu na dokar haraji domin gyara wasu wuraren da ake ganin akwai kurakurai.
Capacity. I believe so. That's why I went into the race.
Amma tuni wasu daga cikin dattawan Arewan sun fara mai da martani kan wannan sabuwar hirar ta Tinubu, kamar yadda Farfesa Usman Yusuf ya yi hira da DW Hausa, inda ya ce Tinubun ya nuna bai damu da halin da 'yan Najeriya ke ciki ba kenan.
Na kalla, na zauna na kalle shi, na ji duk tambayoyin da aka yi mashi da amsoshi. Amma magana gaskiya shine ni babu abin da ya burge. Abin da na gani, abin da na ji shine yana ta kuranta kanshi. Babu wani sabon abu da ya ce zai yi ma ƙasa da zai taimaki al'ummar Najeriya. Saboda haka dole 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 shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yadda cewa duk abubuwan da ya fito da shi, shi ya kawo mana yunwa a ƙasar nan, shi ya mai da mu mabarata, har mutane suna rasa rayukansu. Shekara 64 bayan mulkin Najeriya, yanzu shugabanninmu sun mai da mu mabarata, ana layi ana ba da shinkafa. Wannan abun kunya ne, duniya na gani. Wannan abu ne wanda bai kamata ma a Najeriya Ƙasa mai wadata.
Shi shugaba Tinubu ya ce tunda dai ku 'yan Najeriya kun ba shi dama, ya wato kun zaɓe shi, ya kamata ku bar shi ya nuna ƙwarewarsa a shugabanci yadda watakila ma zai iya sauya tunanin waɗanda ma suke ganin cewa baya yin daidai.
To, ai wannan magana ce kamar maganar almara. Hausawa sun ce ai juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta ko? Yau shugaba Bola Ahmed Tinubu yana kan karagar mulki wata 19. Babu abin da muka gani sai dallaza mutane azaba. Shi ya kawo mana yunwa a ƙasar nan. Ƙasar da ba a fari a kai ba. Ƙasar da ba yaƙi ake ciki ba kamar su Sudan ko Afghanistan ko Yemen. An sa mana yunwa, ni kuma likita ne, muna ganin mutane da yunwa. Duk abin da aka kwantar da mutum a asibiti, na farko abin da muke gani yunwa. Kuma duk lungunan mu in mun je garuruwan mu, abin da muke gani yunwa. Abin da jama'an mu suke kiran mu a aika kuɗin abinci. Saboda haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mun ga kamun ludayinka wata 19. Me kuma kake son mu ƙara baka lokaci kai me da baka yi ba? A ƙara mutane azaba, tsaro ba wani gyaruwa.
Wai kamar Farfesa, irin waɗannan misali bayanan da kuke haka, waɗanda wasu suke ganin kamar irin na suka ne haka, adawa ce, saboda watakila kun yi PDP a zaɓen da ya gabata, har yanzu magagin faɗuwa zaɓe ne bai sake ku ba, to ku bar shi mulki, 'yan Najeriya su ya kawo hikimarsa ta shugabanci da yake son ya aiwatar.
Wata hikima yake da shi? Kana yanzu ka kai rabin shekarun da aka baka, baka nuna hikima ba, sai kana mutane azaba, sannan ka ce a ƙara baka kai hikima. In ma da ba dan abun nan ba, da ba dan democracy ya ce ba a baka kai shekara 4, ai wannan ya kamata ma majalisa ta tsige ka dan azabar da aka sama mutane. Gashi nan duk ƙasashe muke gani, ga duk ƙasashe muke gani, ga Kenya mutane na ta wahala, mutane sun fito ana ta cewa gwamnati ba a yarda da ita ba. Wato al'umma ake mulka. In za ka zauna kana ba abin da kake ji sai mutane na gaya maka rashin abin da ba gaskiya ba, sannan ka ce a ƙara maka, a ƙara maka wata nawa? Jama'a sun ga azabar da kake nuna musu, an kawo mana yunwa, ga rashin tsaro, ga cin hanci da rashawa ya haɓaka, ga shugabanni ba abin da suke ba su damu ba sai sayan motoci. Shi ya je ya sayi jirgi na biliyan 150, amma mutane suna nan suna ta yunwa.
To amma Farfesa, kamar shi shugaba Tinubu da aka tambaye shi dangane da janye tallafin man fetur, wanda yana ɗaya daga cikin abin da kuma kuke korafi a kai cewa ya kawo tsare-tsare, shi ya yi magana akan cewa janye tallafin man fetur alal misali ya yi shi ne domin ciyar da Najeriya gaba, domin ceto makoman Najeriya, bai kuma kamata ya ci gaba da, ya kuma ce baya da na sanin ɗaukar wannan mataki tunda mataki ne na ci gaban ƙasa.
Wato shugaban ƙasa ya ce ma wai bai yi wani nadama ba, ya sama mutane wahala. Wannan abu ne na takaici, na kaico. Shugaba da ya kamata ya san wahalar da jama'a suke ciki, wato bai ma san wahalar da jama'a suke ciki ba, ko masu ba shi shawara ba su gaya mashi wahalar da ya sa jama'a ciki. Cire tallafin mai ba ma sai na yi magana ba, a tambayi kowa a Najeriya daga ƙauye har birni cewa me cire tallafin man nan ya haddasa ma al'ummanmu. Eh, gwamnoni su an ƙara ba su kuɗi, kuɗin da ake ba su ninkin ba linkin, amma jama'a sun ga wani amfani? Ɗan majalisa ana ta ba su kuɗi, yana ta ba su kuɗi.
Amma abin da shi shugaba Tinubu ke cewa, Farfesa, shine kamar shi janye tallafin man fetur ɗin nan da ya yi ya buɗe sabon babi na karɓuwar wato motoci masu amfani da iskar gas ta CNG, wadda za ta samar da ayyuka sosai. Ya ce shi samar da ayyuka, abin da zai samar da ayyuka shine ke gabansa, ba wai abin da wasu tsirarin mutane kawai za su amfana ba.
Wato gwamnatin nan ba abin da take da shi sai yaudara da propaganda da ban haushi. CNG ko wani abu shi zai mana maganin yunwa, za mu kaza, za mu kaza, za mu kaza, duk ƙarya ne. Duk ƙarya kawai ake ma jama'a. Abin yaudara, gwamnati na yaudarar jama'a, jama'a suna gani.
Kirikiri aka sa mana wannan yunwa cikin wannan wata 19 da gwamnati ta hau. Me CNG zai kawo mana, zai kawo mutane, zai hana mutane yunwa?
To wani babban abu da ku kuke ta magana a baya shine cewa ya janye kudirin haraji a gaban majalisar dokoki. Shi shugaban ya maganar akan cewa ku yi haƙuri, mataki ne da yake son ya ɗauka domin cire wato barbashin mulkin mallaka da ke tattare da rabon haraji a Najeriya. Haka kama a ƙarshe, ya kake gani yanzu za a yi, tunda dai shi shugaban ya ce maganar nan tana nan daren, ba gudu ba ja da baya?
Eh, ya ta cewa duk abin da zai cewa, amma wannan mulkin demokrasiya muke, ba mulkin soja ba. Ko mulkin soja, lokacin shugaban kasa bai isa ya ɗauki mataki shi kaɗai ba, sai ya kai Supreme Military Council. Muna demokrasiya, jama'a al'umman mu sun ce, duk gwamnoni 36 sun ce ya janye, wasu 'yan majalisa sun ce ya janye, sarakuna sun ce ya janye, masu magana sun ce ya janye, don an ga aibin da wannan abin zai kawo. Don duk abin da ya ne Lagos yake son ya kawo da ya zama shugaban kasa. Abin da yake nan Lagos, tara haraji, tara haraji. To mutane suna cikin talauci, kun talauta jama'a, kun sa mutane yunwa, sannan ku ce za ku ta tara haraji. Wayanda suka san wannan abun, gwamnoni da mutanen da suka san wannan harkar haraji, abin da suka ce kuma gaskiya ne, kawai za a ƙara talauta jihohi 33 cikin 36. Jihohin da za su amfana kawai shine Lagos da Rivers da Ogun State. Haka kawai kiri-kiri za ka zo ka jawo mutane masifa, bacin mutane ka kawo mutane masifar yunwa, ka ce kuma wannan abun dole sai ka yi kamar yadda ka yi a Lagos. Mulkin da ya yi a Lagos ne na kama karya wadda shekara 25, sai abin da ya ce. To yana zaton ya zama shugaban kasa haka za a yi.
Amma Farfesa, kamar irin wannan damuwa da ku kuke nuna ba ta nuna cewa yana barin a faɗi yancin albarkacin baki ba, ba tare da ya muku barazana ya kama ku ba, misali?
Ya kama mu akan me? Shi wa ya kama shi? Wa ya kama shi duk lokacin nan da ya ta damu mutane? Wannan yanci ne muke da shi, kuma ba za a hana mu mu yi magana ba, don harkar al'ummar mu ce. Mun ga ana yaudara, za a zalunci al'ummar mu, an ci gaba da zalunta al'ummar mu. Arewa ta yi shiru kamar an ci mu da yaƙi. Wallahi tallahi wajibi ne mu ɗaga murya, daga malamai har sarakuna har 'yan boko har masu magana har ku 'yan jarida. Dole kowa ya ɗaga murya, don Allah mu ya hana, ya haramta ma kanshi zalunci, kuma zalunci wannan gwamnatin take ma jama'a. Saboda haka ɗaga murya ya zama wajibi a gare mu, kuma demokrasiya, kundin tsarin mulki ya ba mu wannan 'yancin. Saboda haka duk wani yaudara da yake cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, wannan demokrasiya yake. Muna da yanci, kundin tsarin mulki ya ba mu yanci mu ɗaga murya don mu kare ma al'umman mu mutuncinsu. Don babu abin da yake tun sadda ya zo ya mai da mu mabarata, kamar wanda aka ce a yaƙi, kamar abin da kake gani a Afghanistan ko Darfur. Mu da muka bashi arewa, mun bashi miliyan 5 cikin miliyan 8 da aka zaɓe shi, sannan mu ne ake gallaza mu azaba, kuma arewa kowa zai shiru. A shiru ba namu ba ne, Malam Zaharuddin. Insha Allah za mu ci gaba da magana, don wajibi ne mu ci gaba da magana. Dole mu yaƙi zalunci, don wannan zalunci kawai ake ma jama'a. Kuma mutane da muka zaɓa su wakilce mu a House of Representatives da Senate su tashi daga bacci, duk kuɗin da ake ba su, su tashi su kare mutuncin al'umma. Kuma malamai, Allah ya ba ku mimbari ku yi magana. Malaman coci da na addinin Musulunci da na addinin Krista, wallahi ku ɗaga murya ku yi magana, don gobe kiyama Allah zai tambaye ku me kuke gani da aka zalunci al'ummar ku an yi shiru. Shiru ba namu ba ne, Malam Zaharuddin. Insha Allah kuma za mu ci gaba.